يسلك وكيف يتصرف به. والنور هو القرآن، وقيل هو الإسلام. أيها الإخوة المسلمون، اعلموا أن الله أنزل هذا القرآن العظيم لتدبره والعمل به. كتاب أنزلناه إليك مبارك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وعلى هذا المعنى روى الإمام أحمد في مسنده عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل خلق خلقه في ظلمة، ثم ألقى عليهم من نوره، فمن أصابه ذلك النور اهتدى، ومن أخطأه ضل. قال تعالى: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. وقال تعالى: وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات. بارك الله لي ولكم في هدي كتابه الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka 'yan uwa, huduban mu a wannan mako huduba ce ta ginu akan cewa, akan faɗin Allah ta'ala: aw man kana maitan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas. Yanzu mutumin da ya kasance a mace, ma'ana mutuwa ta rashin imani, mutuwa ta jahilci, mutuwa ta rashin haske na imani, to wannan zai yi daidai wanda Allah maɗaukin sarki daga baya ya zo ya sanya mai haske na imani da haske na musulunci da haske na dukkan wata shari'a, wanda zai ringa tafiya da shi a cikin mutane ana ɗosanar wannan haske nasa? To zai yi daidai da wanda misalinsa kamar yana cikin dufai na kafirci da zalunci da jahilci, wanda irin duhun da ba zai iya fita daga ciki ba. Allah maɗaukin sarki yake cewa kamar haka ne ake ƙawata wa kafirai abin da suke aikatawa, ma'ana na jahilci, na zalunci, na yin ba daidai ba, na shirka. Haka kafirai suke ganin abubuwan da suke yi shine daidai. Amma wanda Allah maɗaukin sarki ya rayar da shi da Alƙur'ani, ya rayar da shi da imani, ya rayar da shi da shari'a, to kaga wannan ba zai taɓa yin daidai da wanda ba akan wannan hanyar yake ba. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa wannan misali ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya shi. Allah ya buga wannan misali ga mumini wanda a baya ya kasance matacce. An ce matacce, ba ana nufin matacce na rashin rai ba, a'a, ana nufin matacce na rashin imani, matacce na tafiya ba akan shari'a ba, matacce na rashin alaka da Alƙur'ani imanan wa amalan. To wannan muminin da ya zama kamar haka a baya, sai Allah maɗaukin sarki ya rayar da shi da imani. Bayan rayarwa da imani, Allah ya shiryar da shi, Allah ya mai dace da bin manzanni, Allah ya sanya mai haske na Alƙur'ani da zai ringa tafiya da shi a cikin mutane, ana kallonsa a matsayin shiryayye, ana kallonsa a matsayin mutumin da yake da alaƙa da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ta kusa. To wannan bawan Allah kaga ba zai daidai da wanda yake ɓatacce ba. Wannan shine misalin da Allah maɗaukin sarki ya buga mana. Lalle in kana buƙatar haske, kana buƙatar shiriya, kana buƙatar yin abubuwan da suke daidai, shine ya zanto cewa kana tafiya akan imani kuma kana shiryuwa da shiriya Alƙur'ani. Ya ƴan uwa, haske a cikin wannan ayar malamai suka ce shine Alƙur'ani, wasu kuma suka ce musulunci ma gaba ɗaya shine hasken. Lalle mu sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ba dan komai ba, ba dan mi alfahari da cewa mun haddace ba, ba dan mi alfahari da cewa mun fi kowa sanin abin da ke ciki ba, a'a, sai dai mun haɗa wannan imani da shi da kuma saninsa, to mu haɗa shi da tadabburi da kuma aiki da shi. Qur'ani ana so a ringa tadabburin shi, sannan Qur'ani ana son a ringa yin aiki da shi. Shi sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarak." Wannan littafi ne Muka saukar da shi a gare ka ya ma'aikin Allah, mubarakun, mai albarka ne. Amma me yasa aka saukar ma da wannan littafi mai albarka? Shine liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab, dan mutanen da suke ma'abota hankali su ringa tintintini a cikin ayoyin Alqur'ani, sannan kuma suna wa'aztuwa da ayoyin da suke cikin Alqur'ani. Ashe Qur'ani an bayar da shi ne dan kai tintintini a cikin sa, dan ka wa'aztu da shi, dan kai aiki da shi. Domin in ana aiki da wannan littafin, to kowa zai zauna akan shari'a, kowa zai zauna akan daidai. Ya ƴan uwa, Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halicci a cikin, ya halicci wato halittunsa a cikin duhu, ma'ana suna cikin dufai. Daga nan Allah madaukin sarki sai jefa musu daga haskensa. Dan haka duk wanda ya ɗosani wannan haske, wannan haske ya same shi, to lalle za a ga wannan mutumin akan shirya. Duk wanda kuma ya kuskure wa wannan haske, lalle za a gan shi a cikin bata. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Shi sa Allah da kansa ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, yana fitar da su daga cikin duffai. An kawo shi a jam'i da duk wani abu na ba daidai ba yana ciki. Shirka na ciki, bid'a na ciki, jahilci na ciki, zalunci na ciki. To Allah madaukin sarki zai fitar da su daga wannan ila nuri, zuwa ga hasken musulunci. Domin shi musulunci wato cikakkiyar complete way of life ne, ma'ana cikakken hanya ne na rayuwa. Da haka musulunci shine zai gyara ma aqidarka, ya raba ka da jahilci, ya raba ka da zalunci, ya raba ka da bid'a, ya raba ka da duk abin da ba daidai ba ne, ya dora ka akan hanyar da yake ita ce ta daidai. Da haka babu abin da zaka bi sai wannan addini. Ya ƴan uwa, Allah madaukin sarki zai fitar da bayinsa daga cikin duffai, muminai kenan, zuwa ga haske na imani. Amma wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, waɗanda suka kafirce suka bijire wa Allah, to Allah ba majibincin su ba ne. Majibincin su shine shaydan, su ne dagutai, su ne waɗanda suke karkatar da su da kan hanyar Allah. Su kuma abin da suke yi, yukhrijunahum minan nur ila dhulumat, suna fitar da su ne daga hasken musulunci su kai su zuwa ga duffai na bata, na lalacewa, na shirka, na kafirci. Ashe duk mutumin da yake neman hasken da zai rayuwa mai kyau shine musulunci. Dan in kana musulunci, kana bin Allah sau da kafa, to Allah zai tsinci lamarinka kuma ya ringa ƙara ma shirya akan ka'idar walladina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Amma in ka karkace wa Allah, kana yin abin da kaga dama, to kullun cikin duhu zaka ringa fadawa, kullun cikin duhu zaka ringa fadawa, kullun kana cikin duhu. Daga ƙarshe ma zaka dawo baka gane daidai da ba daidai ba. Ya ƴan uwa, Allah ya gaya mana cewa da makaho da mai ido ba za su taɓa zama idai ba. Ma'ana wanda yake musulmi mai imani da wanda yake kuma mara imani, to ba za su taɓa zama ɗaya ba. Haske da duhu ba za su zama ɗaya ba, don musulunci haske ne, akasinsa kuma duhu ne. Haka da inuwa da rana ba su zama ɗaya, domin wannan sanyi ne, wannan zafi ne. Wama yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumat wala nur wala dhill wala al-harur. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa wannan aya da muka ambata ta aw man kana maitan, lalle a cikin wannan aya akwai fa'idoji da yawa. Na daga cikin fa'idojin da ke cikin wannan aya shine lalle wannan haske da mumini yake samu ba wani haske ba ne illa hasken imani da da'a. Duk wanda ya tsinci kansa ga imani ga da'a, to lalle Allah maɗaukin sarki ya ɗosana masa wannan haske ɗin, kuma yana tafiya a cikin mutane da wannan hasken. Hasken shine haske na imani da da'a. In ka ce musulunci, musulunci imani ne da da'a. In ka ce alqur'ani, abin da ke cikin qur'ani shine imani da da'a. Ma'ana imani da kuma da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu wanda ba wannan ba ana ajiye shi a gefe ne. Shi yasa Allah ya ce afman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Wanda Allah madaukin sarki ya haskaka wato kirjinsa, ya yalwata kirjinsa da musulunci, to za ka gan shi akan wani haske daga wajen Ubangiji subhanahu wataala, shine haske na shari'a, shine haske na shari'a. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasuli. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku yi imani da manzon sallallahu alaihi wasallam. In kuka yi wannan, yu'tikum kiflayn min rahmati, zai ba ku kaso biyu na rahamarsa subhanahu wa ta'ala, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, sannan zai sanya muku hasken da za ku ringa tafiya da shi, wa yaghfir lakum, sannan Allah mu gafara, wallahu ghafurur rahim. Ya ƴan uwa, mu sani wannan haske da Allah madaukin sarki yake ba mumini ba fa iya duniya ba ne. Duk muminin da ya rayu akan haske a gidan duniya, to zai rayu A cikin haske a cikin kabarinsa, sannan ranar alkiyama kuma zai rayu a cikin haske, shine gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya kalli kaburbura ya ce lalle waɗannan kaburburan a cike suke da dufai ga waɗanda suke cikinta, amma da sannu Allah maɗaukin sarki zai haskaka musu wannan kaburan su saboda addu'a ta a gare su, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad. Ma'ana kabari yana da duhu, amma me yake haskaka kabarin bawa shine da'a ga Allah. Da'a ga Allah tana sa in ka je lahira kabarin ke zo mai haske ba mai duhu ba. Amma in ka cika rayuwarka da mummunan aiki, to wannan mummunan aikin zai sa kabarin ka ya duhu a ranar alkiyama, wanda kuma wannan alama ce da cewa in kabarin ka a cikin duhu yake, to kuma lahira kama in za ta zama mai a cikin duhu. Amma in kabarin ka ya zo mai haske, to lahira kuma za ta zama mai haske, za ka shiga gidan aljanna. Shi sa Allah madaukin sarki faɗa ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika al-fawz al-azim. A ranar alkiyama su mu'mina maza da mu'mina mata za ga hasken su yana tafiya gaban su da bayan su, hasken su yana tafiya gaban su da bayan su. Ana ce muku bisharar ku a yau ita ce aljanna da za ku shiga, sannan kuma wani ita ce rabo mai girma. Iya daga cikin abin da za mu fahimta, shi alqur'ani haske ne, da haka in ka bi shi kullum a cikin haske zaka tafi. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ce, idan ka bi ta a cikin haske zaka rayu. Haka kulawa da sallah, nafila da farilla haske ne, idan ka bi su ba inda rayuwarka za ta zauna sai a cikin haske. Kai aiki da Qur'ani, kai aiki da sunna, kai zanto cewa ka yi riko da sallah a cikin rayuwarka, babu dare babu rana, lalle wannan Allah zai taimaka. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Kaga alqur'ani haske ne. Sannan Allah madaukin sarki ya faɗa ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sai ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Suka bi wannan hasken da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan su ne za su rabauta. Ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisin cewa lalle sallah haske ce, wa salatu nurun wa sadaqatu burhanun wa sabru diya. Lalle sallah haske ce, duk mai neman hasken da zai tafi da shi, haske na shirya, haske na rayuwa, hasken da zai ɗore har zuwa gidan aljanna, lalle ya riko da sallah. Sannan sadaka hujja ce, sannan shi kuma haƙuri haske ne. Lalle haƙuri da juriya haske ne, dan rayuwa baya da za ta tafi sai da haƙuri sai da juriya. Lalle rayuwa sai da haƙuri sai da juriya. In za ka yi mu'amala da mutane ko suwaye, to lalle sai ka sa haƙuri a ciki, in baka sa haƙuri ba akwai matsala. Shi yasa cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata kyauta da Allah zai ba wa ɗan adam wacce ta fi alkhairi, ta zama mai alkhairi sama da haƙuri, babu ita. Haƙuri ya fi kowane irin kyauta da Allah zai ma. Ka zama kana da haƙuri, kana da juriya a cikin al'amura. A yi ma kai kamar ba gani ba, Allah ya jarrabe ka da wani abu, ka jure, ka yi haƙuri, ka faɗi maganganun da Allah maɗaukin sarki zai yarda da su subhanahu wataala. Amma kar ka yarda ka zama mai kuka, kar ka yarda ka zama mai rashin haƙuri, mai rashin juriya a cikin al'amura. Sannan ya ce shi alƙur'ani hujja ne a gare ka ko kuma a kanka. Ma'ana ƙur'ani hujja a gare ka, in ka bi shi ba inda ƙur'ani zai ma jagoranci zuwa gare shi a ƙarshe sai dai ka tike da gidan aljanna. In kai watsi da shi, kai watsi da koyarwarsa, to babu inda ƙur'ani zai ja ka kuma sai dai kai ka zuwa wuta. Kaga hujjatul laka wa alaika. In ka bi shi ya zama hujja a gare ka, zaka shiga aljanna. In ka mai tawaye, to kuma ya zama hujja akan ka dan baka bi shi ba. Shi sa alƙur'ani, kamar yadda na faɗa tun farko, ba wai manufar shi ne alfahari da na haddace ba. Eh, haddacewa abu ne mai kima mai daraja, amma abin da ya fi muhimmanci shine sanin sa da kuma aiki da shi. Domin idan kowa zai karanta Qur'ani, kowa ya rayuwar da ya ga dama, to har yanzu ba lalle ba ne a samu canji. Ba canjin da za a samu. Qur'ani ya ce wala taqrabu zina, ka je kayi. Qur'ani ya zargi wani, ya zargi waɗansu da cewa suna aikata luwatsi. Atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum lata'tuna rijala shahwa. To kaga wannan Allah ya ce kada kai luwaɗi, kuma ka je kayi. Allah ya ce kada ka ci riba, la ta'kulu riba, ka je ka ci, amma kana karantawa. Daga nan za ka gane cewa abin da ya fi muhimmanci shine aiki da shi. Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi zakka, ku yi. Allah ya ce ku yi zumunci, ku yi.
Allah ya ce ku bautata, ku kyautata wa iyaye, ku yi. Ya ce ku bautata masa, ku bi manzon Allah sai salama, ku yi. Ya ce kada ku yi zina, kada ku luwaɗi, kada ku sha giya, kada ku kaza, ku yi. To lalle wannan zai fi matuƙar muhimmanci. Wancan yana da muhimmanci, amma wannan zai fi matuƙar muhimmanci. Da haka idan kana koyansa, ka iya karanta shi, to babban abin da ake nema akan ka shine aiki da shi. Domin da muna aiki da Alƙur'ani a rayuwar mu, da yanzu mu shiga halin da muke ciki ba. Kuma sau da yawa in an zo ana magana ya aiki da Alƙur'ani, wani wani yake hangowa, baya hango kansa, baya tunanin ayoyi nawa ne bana aiki da su, abubuwa nawa ne nake kauce musu, yaushe ya kamata na gyara, tunda wannan rayuwar dai kowa ya sani baka da tabbas in zuwa gobe, baka da tabbas. To da haka yana da matuƙar muhimmanci, ba wai alfahari da na iya karatun sa na haddace ba, eh, sai ka hada kuma da aiki da abin da ke cikin littafin Allah. Ya ƴan uwa, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kullum ɗan adam, mutane sukan wayi gari su je su cinikin kansu. Wani yana ‘yanta kansa daga wuta ta hanyar ayyukan da yake yi, wani kuma yana halakar da kansa zuwa wuta shi ma saboda ayyukan da yake yi. Ashe ayyuka gida biyu ne a duniya. Akwai aikin da in kai ka ‘yanta kanka daga wuta, ka zama ɗan aljanna. Akwai aikin da in kana aikatawa ka halakar da kanka domin za ka zama ɗan wutar jahannama, Allah ya tsare. Ashe abin da zai amfane mu a wannan rayuwar shine bayan imani sai aiki na gari. Mun yi imani, mu ringa raya imaninmu da aiki na gari. Mun yi imani, mu ringa raya wato imaninmu da aiki na gari. Amma in muka ce za mu rayu yadda muka ga dama, ka yi abin da ka ga dama, ka saba Allah lokacin da ka ga dama, to kai ma sakamako zai zo ya same ka a lokacin da ba ga dama ba, a lokacin da baka so ba, a lokacin sakamako zai zo ya same ka, wanda sakamakon za ka yi na sani da shi, la'alla kuma da na sanin ba za ta amfane ka ba tun da baka yi ta a duniya ba. Shi sa wanda suka ga za su ga wata adam mata suke tare birji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Ya Ubangiji, a dawo da mu duniya dan mu yi ayyuka nagari a cikin abin da muka yi sakaci, abin da bai ma, to muka dawo duniya za mu yi shi. Mafi abin da ɗan wuta zai nema shine lokaci. Duk wannan lokacin da aka baka, shekara 30, 40, 50, 70, 90, baka yi komai a ciki ba, amma kana zuwa lahira abin da zaka nema shine Allah ya baka lokaci. To ashe tun yanzu ya kamata ka fara tunanin lokacin ka, ka ci gaba da amfani da shi. Shi sa hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce ni'matani magbunun fiha kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu mutane da yawa asarar su suke, shine as-sihhatu wal farag, lafiya da dama ko lafiya da lokaci. Kaga mutum Allah ya bashi lafiya amma bai yi amfani da lafiyarsa ba. Allah ya bashi lokaci amma bai yi amfani da lokacin ba. Allah bai amma bai amfani da lokacin ba. Kuma lokaci na daga cikin abin da za a tambaye ka a ranar alkiyama. Dan za a tambaye mutum an shababihi fima abla, za a tambaye shi wa an umrihi fima afna, rayuwarka ina karar da ita, samartakarka lokacin karfinka ya aka ka zagon yadda wannan ƙarfin da Allah zai tambaye ka, dan ni'ima ce kuma za ka yi bayani a ranar alkiyama. Ya ƴan uwa, mu sani dama ai Allah shi Allah haske ne shi na sammai da ƙasai, Allahu nuru samawati wal ard. Kuma Allah yana bayar da wannan haske ga wanda ya ga dama. Lalle mu ƙara sanin cewa duk lokacin da ɗan adam ya ƙara ya dage da ayyuka na gari, ya ƙare da ayyuka na ɗa'a, ya ƙare da ya dage da kusantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to daga wannan za a ga shi kuma haskensa mai girman gaske ne. Ma'ana gwargwadon biyayyarka ga Allah, gwargwadon ɗa'arka ga Allah, gwargwadon ƙoƙarin kusantar ka Allah, gwargwadon yadda Allah zai baka wannan haske na shirya. Ma'ana a cikin waɗanda suka shiryan ma, to mataki mataki ne. Wani na mataki na farko, wani na biyu, wani na uku, wani na kaza. Gwargwadon ɗa'arka ga Allah, gwargwadon komawarka zuwa ga Allah, gwargwadon kusantarka ga Allah da farillai da nafiloli bayan imani, to gwargwadon hasken da zaka samu da gurin Allah subhanahu wa ta'ala na shirya. Ya ƴan uwa, lalle mu sani wannan ayar, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa wannan haske, wannan duffai da ake magana, to saɓanin haske ne, haskoka da mumini yake tafiya a kansu. Domin shi mumini a zuciyarsa akwai haske na imani, sannan cikin shigarsa da fitarsa mumini duka akwai haske na imani. Mumini aikinsa ma haske ne, tafiyarsa ma haske ne. Me yasa aikinsa ya zama haske? Saboda aiki zai yi nagari, aikin da Allah ya yarda da shi. Kaga tun da koyi aikin da Allah ya yarda da shi, lallai wannan aiki ya zama haske. Tafiyar mumini haske ce, domin ba inda zai je sai gurin da Allah yake so.
To kaga wannan tafiyar sa haske ce, sannan maganganun sa ma za a ga haske ne, domin duka maganganun sa ga maganganu ne na alkhairi. Kila wa'azi yake, kila karantarwa yake, kila nasiha yake, kila maganganun da za su gyara zumunci yake, ko gyara aure, ko na makamanci haka. Sannan za ka samu makomar mumini haske ce, domin mumini ba inda zai tike sai zuwa gidan aljanna. Kaga wannan ya nuna cewa rayuwar mumini duka haske ce, amma shi kafiri yana sabanin haka. To kaga ashe duk wanda da yake a mace, Allah maɗaukin sarki ya rayar da shi, ya sanya masa irin wannan hasken da zai dinga tafiya da shi a cikin mutane, to ba zai yi daidai ba da wanda ke cikin duffai na kafirci, duffai na zalunci, duffai na jahilci, duffai na bid'a, duffai na duk wata barna, to ba zai yi daidai da shi ba, ba za su taɓa zama iri ɗaya ba. Da haka ɗan adam abin da ya kamata shine ya zaɓa. Wa qulil haqqu min rabbikum. Ɗan adam ya zaɓa. Ga hanyoyin haske shine imani da ayyuka na gari, wannan zaka ringa tafiya a cikin haske a cikin rayuwarka. Ga kuma hasko wata hanya ta rashin imani, hanya ta mummunan ayyuka, to wannan ko ba inda za ta kai ka sai cikin duffai, duhun da idan ka fara shi tun daga duniya, to har ka je ranar alkiyama Allah maɗaukin sarki ya saka a wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Da haka ɗan adam yana da dama yayi zaɓi. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma abin da ɗan adam ya kamata ya zaɓa shine imani, dan wannan rayuwar mai karewa ce, kuma ba ka da tabbas a cikinta. Ba lalle ba ne ya ƙara sati ɗaya, ba lalle ba ne ya ƙara kwana ɗaya, ba lalle ba ne ya ƙara awa ɗaya. Lalle ya kamata mutuwar ka ta riske ka daidai lokacin da kake da imani, kuma imanin kake raya shi da ayyuka na gargari. Dan Allah maɗaukin sarki ya yi alƙawarin duk wanda ya rayu akan imani da kuma ayyuka na gari, Allah zai kai shi aljanna. Innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.